Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da kowa cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta kashe naira miliyan 366 domin cike ramukan titin tsakanin Abuja zuwa Kaduna. Hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya ta ce har yanzu ba a tsayar da lokacin da za a fara biyan naira 77,000 a ƙarin da aka yi wa masu yi wa ƙasa hidima ba. 'Yan sanda a jihar Nasarawa sun kama 'yan fashi da makami tare da ƙwato makamai. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta kama wani da take nema ruwa a jallo bayan da ya yi wa wasu ɗalibai mata fyaɗe a jami'a. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Akwa Ibom ta sanar da sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Litinin, 4 ga watan Rabiu Sani, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da wato 7 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon sauraro wato cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta kashe naira miliyan 366 domin cike ramuka da ke titin Abuja zuwa Kaduna. Hakan na kunsha wata sanarwa da ma'aikatar ayyuka ta fitar. Sanarwar ta ce an raba ayyukan kashi biyu, wato kashi-kashi, yayin da za a baiwa wasu 'yan kwangila aikin daga Zuba zuwa Tafa ta jihar Nasarawa, kuma aka ba su makonni 2 su kammala aikin. Za a yi aikin gyaran titin ta hanyar cike ramuka da kuma gyara wuraren da suka lalace. Bisa al'ada, kowace damuna ana samun wasu ɓangare na titi na fashewa wanda ke girma ya zama rami a titunan. Idan za a iya tunawa dai, gwamnatin tarayya a baya ta bayar da kwangilar aikin titin daga Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja, wanda aka shafe sama da shekara 6 kuma har yanzu ba a kammala ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Ogun ta samu nasarar kama wani Shadrack Olayemi da ake nema ruwa a jallo bisa zarginsa da aikata fashi da makami da kuma yi wa wasu mata fyaɗe. Jami'an sun bayyana a wata sanarwa da suka fitar yau, inda suka ce wanda ake zargin ya yi wa wasu ɗalibai mata fyaɗe da ke karatu a jami'ar ilimi ta Tai Solarin a watan Yuli. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Omolola Odutola, ta tabbatar da haka yau Litinin. Ta ce sun kama Olayemi ne bayan da suka samu wasu bayanai a kansa. Sanarwar ta ce jami'an 'yan sanda da ke Ibeka, wato Ibeba, su ne suka kama wanda ake zargin. Ta ce a ranar 21 ga watan Yuli wanda ake zargin ya yi wa ɗaliban mata fyaɗe a wato tare da yi musu fashin wayoyi, na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma kuɗaɗe. Tuni aka fara bincike a kansa, wanda aka mika korafin zuwa sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sanda a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa ta kama wasu 'yan fashi da makami tare da kwato kayayyaki har da makamai. Mai magana da yawon rundunar, Ramhan Nansel, ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar a jiya Lahadi. Jami'an sun kuma sami wani, wato sun kama wani, wato Salim Husaini mai shekaru 22 da Abdulkadir Musa da wani Dimas Anja, sannan an same su da wasu makamai. Sanarwar ta ce waɗanda aka kama yara ne ga wata tawaga ta 'yan fashi da makami da suka addabi yankunan Mararraba. Tuni aka fara gudanar da bincike a kan su. Rundunar kuma ta kama wasu mutane da wata mota ta sata, kuma yanzu ake binciken wanda ya siyar musu. Wato jami'an sun buƙaci mai motar da ya je domin gabatar da hujjojinsa tare da karɓar motarsa. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran rana kuke sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai ko shirye-shirye da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla, ku Mu.
Malam, ba ni furan nan, to gata, ba ni wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Akwa Ibom ta sanar da sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. Hukumar ta ce jam'iyyar PDP ce ta lashe zaɓen kujerun da aka yi a jihar. An gudanar da zaɓen ne a ranar Asabar. Shugaban hukumar zaɓe ta jihar Anede wato Ikokwa shi ne sanar da sakamakon jiya a ofishin hukumar da ke jihar. Ya ce jam'iyyar PDP ta lashe dukkanin kujerun ƙananan hukumomi 30 a jihar, yayin da jam'iyyar APC ta lashe kujerar shugaban ƙaramar hukuma guda. Sai dai jam'iyyar APC a jihar ta yi watsi da sakamakon zaɓen wanda ta ce wato wanda ta yi zargin an yi magudi a yayin zaɓen. Hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya NYSC ta ce halin yanzu abu wato a halin yanzu babu shirin fara biyan naira 77,000 a matsayin alawus ga masu yi wa ƙasa hidima. Babban darakta a hukumar, Birgediya Janar Yushau Ahmad ne ya bayyana haka. Ya ce har yanzu naira 33,000 za a dinga biyan masu yi wa ƙasa hidiman. A wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce har yanzu ba a fitar da jadawalin biyan ƙarin da aka yi ba. A don haka za a ci gaba da biyan naira 33,000 ne ba naira 77,000 ba. A cewar daraktan, duk da cewar gwamnatin tarayya ta amince da ƙarin, amma ba a fitar da kuɗaɗen da za a biya ba. Ya ce ba ma iya mambobin da ke yi wa ƙasa hidima ba, hatta ma'aikatansu an yi musu ƙarin albashin kuma tun watanni 4 zuwa 5 da suka gabata, amma har yanzu ba a fara biyan su ba. Ya ce babu lokacin da aka tsayar wanda za a fara biyan ƙarin da aka yi domin ba a fitar da wato ba a fitar ba a hukumance. To masu kallo da sauraro, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu na lafiya. Cewa mu na lafiya. Cewa mu.